Ai ni abin da yake bani mamaki shine nan ka zo kana ta ɗaga malolo da jijiyar wuya, kana cewa duk mutumin da ya takara da shugaba Muhammadu Buhari maƙiyin Muhammadu Buhari ne. To shi kuma ina ga wanda ya yi sanadiyar fitar shugaba Muhammadu Buhari daga jam'iyyar ANPP? Ina ga mutumin da ya yi kalamai na ɓatanci ga shugaba Muhammadu Buhari, sannan ya zo ya fara yin takarar shugaban ƙasa da shi? Saboda yau Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi takara don son zuciya da kake da ita akan an taimake ka, an ba rayuwarka gudunmawa gaba ɗaya, ba a barka kana can kana cirar ciyawa ba, kana korar jakai, kana fama da haye ruwa, kana rigimar gidan gado, kana rigimar ya za a yi baka fitar da iyayenka ƙasar waje kai musu magani ba, saboda baki yana kanka, ka kalli mutane ka gaya musu wai Rabi'u Kwankwaso shi zaka ciwo mutunci, shine abin yarwa. To muna gaya ma da babban murya, muna gaya ma da babban murya, muna gaya ma da babban murya. Ni dai ni ne chairman, national chairman Kwankwasiya Restoration Awareness Forum. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, 2019 sai mun kai ka ƙasa. Kuma wallahi din Najeriya, din Najeriya ba wanda muke tsoron mu fito ya fito ya ce zai takara da mu, kowaye. Sannan a jihar Kano ba za mu ji tsoron ka ba, za mu ji shakkar ka ba, kowaye kai. In dai kana ɗaurewa ƙarya gindi, a 2019 sai mun yi maganin ka. Ba mu ruwanmu da matsayinka, ba ruwanmu da mukaminka, domin ita harkar siyasa in an zaɓe ka shekara 3 za ka yi zuwa shekara 4. Wannan shine iya abin da zan iya faɗi. Ka fahimci me nake nufi ai.